Labaran dare kenan. A yanzu nan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tattaki zuwa babban birnin tarayya Abuja domin ganawa da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Duk da cewa ya samu matsatsalu kafin ya samu damar ganawa da shi tun kafin zanga-zanga, shi kansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sha turawa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu takarda ta neman izinin samun damar ganinsa, bai samu dama ba sai a yau ɗin nan ya samu dama ya gan shi. Inda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je da wasu kalamai daban-daban waɗanda kalaman sun yi matuƙar ɗaga hankalin mutane duba da halin da rayuwa take ciki. Kamar yadda duniya ta riga ta sani cewa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamnan jihar Kano har na tsawon shekara 8. Dalilin haka ne har ya riga ya zama madugu, kuma sannan bugu da ƙari ya samu farin jinin da babu wani gwamna ya taɓa samu a cikin jiharsa. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je da wasu kalamai gurin gaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu duba da halin da ƙasa take ciki. Sai dai zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi gabaki ɗaya bashi minti 15 ne kacal domin su tattauna. Ganin hakan, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ga cewa ba shi da wani zaɓi illa ya zazzage dukkanin abin da yake cikin zuciyarsa ya gaya wa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu duba da halin da Najeriya take ciki. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso gaisawa suke da wuya tare da shi kansa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fara zayyano mishi ainihin abubuwan da suka kawo shi gurinsa, inda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fara yi wa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wa'azi kamar haka, inda yake cewa ya shugaba, ya kamata ka tsaya ka yi tunani, kuma ya kamata ka san da cewa annabi ya faku. Idan ka tsaya ka yi tunani da rekod ɗin rayuwarka, ka tsaya ka yi tunani, ka yi duba daga kan lokacin da kake kan matakin gwamnan jihar Lagos zuwa yanzu. A lokacin da kake kan matakin gwamnan jihar Lagos, a lokacin da ƙarfi a jikinka, yanzu kuma ka tsaya ka duba, za ka ga cewa babu ƙarfi a jikinka. Ka sani cewa ita rayuwa haka take. Idan fa yau kai ne, ka sani cewa gobe ba kai ba ne, kuma a koda yaushe ka sani cewa mutuwa za ta iya riskarka. Ka sani cewa ko da kai mulkin shugabancin ƙasar Najeriya ko ba kai ba, dukiyarka da tattalin abin da ka tara, ka sani cewa ba zai taɓa ƙarewa ba, hatta jikokinka ma ba su kashe dukiyar da ka tara ba. Amma a yanzu ka sani cewa fa kana amfani da dukiyar da ba kowane mai kuɗi ne yake amfani da wannan dukiyar ba. Ka sani cewa albashinka na tsawon wata guda, akwai talakawa dubunne wanda za su iya ci su ƙoshi da iya albashinka na tsawon wata guda. Kuma ka sani cewa maganarka guda ɗaya a yanzu a faɗin Najeriya ita ce za ta canza Najeriya. Kar ka manta da cewa ku ne kuka sa Najeriya a cikin wannan matsi na masifar talaucin rayuwa, ba kowa ba ne, kuma ku ne kuke da damar da za ku iya cire wannan ƙasa daga cikin wannan ƙangi. Ku sani cewa fa akwai dubunnan talakawa da a kowace rana suke mutuwa saboda yunwa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa talakawa suka fara shiga cikin wannan yanayi. Kar ku manta a mulkin ku ne fa talakawa mazaje suke guduwa suke barin matayensu da 'ya'yansu. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa matan aure suke fita suke karuwanci ba don komai ba don su samu abincin da za su ci. Kar ku manta a mulkin ku ne fa 'yan mata suke zuwa suke saida mutuncin su ba don komai ba sai don kawai su samu wani abinci ko kuma dan abin da za su yi amfani da shi a gidan biki ko suna. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa kidnapping suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa masu garkuwa da mutane suka yi yawa. Kar ku manta a mulkin ku ne fa masu kwacen waya suka yi yawa. Kar ku manta fa a mulkin ku ne yan 419 suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa barayi suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa masu fashi da makami suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa 'yan Yahoo suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne 'yan damfara suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne zamba cikin aminci suka yi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne kwacen mota yayi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa kwacen mashin yayi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa kwacen kuɗi yayi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa kwacen waya yayi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa kwacen abinci yayi yawa. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa fasa shago a yanzu ya zama ruwan dare a cikin Najeriya. Kar ku manta da cewa a mulkin ku ne fa a daki mutum a ƙwace abin da yake aljihunsa ba komai ba ne a cikin Najeriya. Ku tsaya ku yi tunani kan cewa a yau fa idan aka ce ka faɗi ka mutu, ka sani cewa tambaya ta farko wacce za a yi ma ba tambaya ce mai sauƙi ba. Kuma kar ka manta da cewa ranar gobe kiyama za a tsaye da kai. Kar ka manta da cewa dukkanin abin da kai a cikin Najeriya sai fa ka zayyana shi tun daga kan lokacin da kake kan matakin gwamnan jihar Lagos har zuwa yanzu. Kar ka manta da cewa dukkanin wani shugaba fa ranar gobe kiyama zai tashi ne a daure, wanda zai tashi ne a daure tamkar irin daurin da ake goro. Kar ka manta da cewa daurin da za a yi goro shi fa wanda za a iya kwancewa ne, amma kai daurin da za ka tashi da shi ka sani cewa ɗauri ne fa wanda hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Ɗaurin da za a yi ma ɗauri ne wanda Allah ne kaɗan isan iya adadin ɗaurin da za a yi ma. Kuma kar ka manta da cewa ɗaurin da za a yi ma fa kusan kala biyu za a yi ma, domin shi kusan kala biyun shine aka fi sanin ka da shi. Na farko, kar ka manta za a yi ma ɗauri ne duba da yanayin mulkin da kai, ko mu ce gwamnan da kai a jihar Lagos, inda kar ka manta da cewa za a kirawo dukkanin wani talaka da ka mulka a daidai lokacin da kake mulkin jihar Lagos. Lokacin da kana gwamna, kar ka manta da cewa kayi abubuwa daban-daban. Kuma kar ka manta da cewa za a kirawo talakawa ne ɗaya bayan ɗaya. Kowanne talaka idan ya zo za a tambaye shi, shin wane ya ma adalci ko bai ma adalci ba? Idan har ya ce bai ma adalci ba, idan har ya ce baka yi mishi adalci ba, za a duba littafin rekodin rayuwarsa da kuma rekodin rayuwarka a daidai lokacin da kana kan mulkin gwamnan jihar Lagos. Idan aka ga cewa tabbas baka yi mishi adalci ba, wannan ɗaurin fa kar ka manta za a ƙara tamke shi ne, za a ƙara matse shi. Kar ka manta da cewa mutum ɗaya bayan ɗaya har sai an gama da mutanen jihar Lagos gabaki ɗaya. Dukkanin wani wanda ka yi wa adalci za a warware kullun da aka yi ma, ma'ana za a sassauta ma ɗauri. Wanda kuma kaiwa rashin adalci, ma'ana ka zalunce yi, za a tamke ka ne. Kar ka manta da cewa a lokacin da kake kan mulkin jihar Lagos akwai talakawa daban-daban waɗanda suke kuka duba da yanayin yadda aka dinga zalunta su, yadda aka dinga wulaƙanta su a cikin jihar Lagos a lokacin da kana kan gwamna. Kar ka manta da cewa akwai talakawa 'yan arewa waɗanda aka dinga ƙwace musu mashina a gaban su ake mulka.